To fa, ga mu ga kwamanda, kwamanda na arziki, kwamanda na kirki, ba kwamanda ɗan ta'adda ba, dan an ce su ma suna da nasu kwamandan, amma su kwamandansu ɗan ta'adda ne, mara daraja ne, wanda yake zuwa cikin yara su tuɓe mai wando. Wannan kwamanda ne ingantacce wanda al'ummar Kano ba su yi mara Allah ya isa, asali ma al'ummar Kano addu'a suke mara Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara wa zuri'a albarka. Kaga wannan shine kwamanda. Bai cuci kowa ba, amma fa ya hana a cuce shi. Yawwa, kwamanda mai ilimi, mai dattako. An ce an daɗe ba a yi turanci a Kano irin turancin da bawan Allah nan ya ba. Dan wani ɗan APC yake cewa wai a ɗakin tattara sakamakon zaɓe da kwamanda ya fara turanci, Allah ya ƙara da tafi lafiya. An ce da ya fara turanci tun ana gane abin da yake faɗi, sai da aka dawo Abba kawai ake ganewa. An ce wai ejan APC tun yana reply sai da ya dawo iya cewa to mu dai a mana adalci kawai. An ya turanci. Eh, wai ejan APC na jiha tun yana reply da ya ji turancin ya fi ƙarfinsa, kawai aka ja ya zauna iya cewa to dai kawai a mana adalci. Eh, kaga mutanen arziki kenan masu daraja. Ƙwarai kuwa. Ya je ya yi yaƙi ya gama ya karɓo certificate. Ita kamar wanda ya dawo daga yaƙin Badar irin na siyasa. Ya zo ya tsuguna ya bai jagoran da ya wakilta shi, ya ce gahi. Kaga mutumin arziki kenan ba ɗan ta'adda ba. Irin wannan mutanen shine daraja, shine arziki. Abinda muke roƙon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa kowa sakayya da alkhairi. Ita kuma wannan gwamnati, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara muna cikin wanda za su yi farin ciki da ita. Allah sa ta amfani al'umma, ta yi abin da aka yi mata zato. Wannan shine addu'ar da muke wa wannan gwamnati. Kuma wannan irin wannan bayan Allah dan ya ƙara zama wa za ka yi wa godiya. Irin wannan dai bayan Allah sai da tafafa bici, duk duniya ta ga abin da suka yi. Allah ya ƙara rayuwa albarka, ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ji kan magabata. Dan tsakaninmu da su sai dai addu'a. Tsakaninmu da su sai dai addu'a.